A dai jiya Juma'a ne dai dandazon matasa suka sake fitowa zanga-zanga a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. A kuma zalika dai, za dai ku ji irin yadda 'yan sanda suka buɗe wa matasan wuta da suka sake fitowa zanga-zanga a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. A kuma zalika dai, a babban birnin jihar Kano Dabo ma wasu matasa da yamma sun sake fitowa zanga-zangan, haka zalika a Jigawa, duk da kullen doka da gwamnatin ƙasar ta sanya. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa tana buƙatar matasa da suka shirya wannan zanga-zanga domin su zo a tattauna da su domin sanin hanyoyin da za a samu sulhu. Sai dai kuma dubbannin matasa sun bayyana akan cewa su fa ba su da wani tsayayyen jagora, don haka abubuwan da suke buƙata gwamnati ta riga ta san da su. A zauna ma a yi sulhu da gwamnati ai bai da wani amfani, kawai gwamnati ta fito ta ayyana an buɗe boda kuma an dawo da subsidy na fetur. Ha kuma zalika dai, za dai ƙara sauraron wasu rahotanni akan irin halin da ake ciki akan zanga-zangan, irin yadda 'yan sanda suke ci gaba da tarwatsa masu zanga-zanga, duk da dai a wasu ɓangarorin dai ana zargin masu zanga-zangan sun fake da zanga-zanga suna fashe-fashen shagunan al'umma da kuma kone-kone. Shi dai, masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki, da kuma yadda wasu matasan ke kira a zo a yi juyin mulki a ƙasar, da kuma irin gargaɗi da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta yi akan cewa idan abin ya fi ƙarfin 'yan sanda, to fa tabbas su za su kawo ɗauki. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin yau, wanda shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Har yanzu dai masu gudanar da zanga-zanga a cikin ƙasar ta Najeriya sun bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, suna nan akan bakansu matuƙar gwamnatin ƙasar ta Najeriya bata fito ta bayyana ta biya bukatun 'yan ƙasa ba. 'Yan zanga-zangan sun ce cewa babu gudu babu ja da baya, duk da irin gargaɗi da kuma irin buɗe musu wuta da harsashe masu rai da jami'an tsaron 'yan sanda ke yi a ƙasar ta Najeriya bayan watsa masu barkonon tsohuwa. Suka ce cewa babu gudu babu ja da baya, suna nan akan bakansu, za su ci gaba da gudanar da zanga-zanga har sai sun tabbatar da cewa bukatunsu ya biya. Duk da dai gwamnatin Najeriya har yanzu dai ta yi burus, kuma kazalika ta ƙi ta bayyana akan cewa ta amince da bukatun matasan. Ko matasan dai sun bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, suna nan akan bakansu, duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma dai ba za su taɓa juya baya ba har sai sun samu 'yanci. Haka zalika dai, a jiya Juma'a ne dai dubbannin al'umma suka fara fitowa akan titunan babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda suke ci gaba da ƙara gudanar da zanga-zanga ta lumana. Sai dai kuma 'yan sanda sun buɗe ma wasu masu gudanar da zanga-zangan wuta a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda dai masu zanga-zangan suke nuna takaicinsu da kuma baƙin cikinsu, inda jami'an tsaro su da ya kamata su ba su tsaro amma kuma suke fakewa suke harbin su da barkonon tsohuwa da kuma kashe dubbannin mutanen da ba su ba su gani ba. Dubbannin matasa dai a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da kuma can jihar ta Lagos sun fito kwansu da kwarkwatansu, sun nuna adawarsu da irin halin matsin rayuwa da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta jefa dubbannin al'umma a ciki. Ana dai fargaban masu zanga-zanga da dama sun samu raunuka, yayin da wasu kuma suka mutu a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja a ranar Juma'a bayan da 'yan sanda suka buɗe wuta. Tun da safe dai masu zanga-zangar suka sake fitowa a rana ta biyu, inda suka taru a bayan babban asibitin ƙasa da ke Abuja, duk da kashedin rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya da ta yi wa masu zanga-zangar. Kamar yadda gidan jaridar Punch ta rawaito, tun farko rundunar 'yan sandan Abuja ta gargaɗi masu zanga-zangar cewa kar su fito saboda abubuwan da suka faru a ranar farko. Sai dai masu zanga-zangar sun yi fatali da kashedin 'yan sanda, inda suka sake taruwa a kusa da babban asibiti na ƙasa a ranar Juma'a. Kamar yadda gidan jaridar Cable ta rawaito, jami'an 'yan sandan sun mamaye masu zanga-zangar a bayan asibitin ƙasa, suka tarwatsa su da barkonon tsohuwa da kuma harsashai masu rai, ma'ana dai da alburusai na asali. Da suke magana da manema labarai, wasu mutum biyar daga cikin masu zanga-zangar waɗanda suka samu munanan raunuka sun soki 'yan sanda kan abin da suka aikata musu. Sun yi ikirarin cewa sai da suka yi tsalle suka fada cikin daji lokacin da 'yan sanda suka buɗe musu wuta da harsashe masu rai. A kuma zalika dai, 'Yan sandan sun aka zalika dai matasan sun dai zargi 'yan sanda akan cewa tabbas a wasu ɓangarorin da dama 'yan sanda su suke ƙara tunzara matasa gurin afkawa kayan gwamnati da kuma kone-kone. Domin da farko an fara zanga-zangar lumana, 'yan sanda suka fara harba barkonon tsohuwa suna tarwatsa matasa, su kuma matasa abin ya fara fusata su, suka fara ɗaukan duwatsu suna mayarwa da 'yan sanda martani, wanda su kuma 'yan sanda da ƙarshe dai suka fara buɗewa matasa wuta, wanda hakan ya fara fusata matasa suka fara afkawa kayan gwamnati, suka fara kone-kone a wasu sassan ƙasar ta arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma duk da irin dokar hana fita da gwamnatin jihar Kano ta sanya wa al'umma, da yamma dai sai da wasu dubbannin matasa su ƙara fitowa kan tituna suna gudanar da zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin Najeriya da kuma halin matsin rayuwa da aka jefa su a ciki. Haka zalika dai a can jihar ta Jigawa ma dai duk da irin dokar hana fita da gwamnatin ta sanya, sai da dubbannin al'umma dai suka ƙara fita suna nuna adawa akan halin kunci da aka jefa su a ciki duk da kulle da aka sanya. Sai dai kuma yau ce rana ta uku yadda matasan su ƙara ayyanawa a sassan faɗin ƙasar ta Najeriya akan cewa babu gudu babu ja da baya. Yau ɗin ma a rana ta uku, Asabar kenan, dole sai sun ƙara fitowa domin gudanar da zanga-zanga, saboda dai har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu har yanzu dai bata ce uffan ba gami da zanga-zangan da matasan suke aiwatarwa. Shi yasa dai wasu matasan da dama gani suke fa matuƙar idan suka haƙura da wannan zanga-zangar, to fa tabbas gwamnatin ƙasar ta Najeriya za ta samu dama da za ta ƙara rena 'yan ƙasa ta Najeriya, domin gwamnati za ta ƙara tabbatar da cewa 'yan ƙasa fa ba abin da za su iya yi, kawai soke burutsu ne kawai da cika baki. Yasa dai matasa da dama suka ce cewa su fa zanga-zangar nan sun fara kenan, sai sun ɗibi kwanaki har kwanaki 10 suna gudanar da wannan zanga-zanga. Matuƙar kuma har kwanaki 10 ta yi ba su samu wata kyakkyawar sakamako daga gwamnatin ƙasar ta Najeriya ba, to fa tabbas za su ƙara sauya salo da kuma fasalin zanga-zangan. Shi dai kuma babban hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya ce za su shiga tsakani idan masu zanga-zanga suka ci gaba da keta dokan 'yan sanda. Rundunar sojojin Najeriya ta ce ta da yiwuwar ta kawo ɗauki domin murƙushe tarzoma da ta taso daga fara zanga-zanga kan tsadar rayuwa. Babban hafshan sojojin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ne ya bayyana hakan yayin wani taro da manema labarai a Abuja a ranar Juma'a, wato a jiya kenan. Janar Musa ya bayyana cewa sojoji za su kawo ɗauki idan 'yan sanda suka gaza magance tashin tashinar da ta biyo bayan zanga-zangar, kamar yadda gidan jaridar Punch ta ruwaito. Idan ba ku manta ba, 'yan Najeriya sun fara zanga-zangar lumana da nufin nuna rashin gamsuwarsu da tsare-tsaren gwamnatin shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu. A rana ta farko da aka fara wannan zanga-zanga, ta rikide ta koma tashin hankali da kone-kone da satar kayayyakin gwamnati da na al'umma, musamman ma a jihohin Arewa, da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba da kuma kashe masu laifi. Amma da yake jawabi ga manema labarai a Abuja, CDS Musa ya ce sojoji za su shiga da zarar sun lura cewa lamarin ya wuce abin da 'yan sanda za su iya ɗauka. Ya yaba wa rundunar 'yan sandan bisa ƙoƙarin da take yi na tabbatar da zaman lafiya, ya ƙara da cewa za a tilasta wa sojoji shiga lamarin idan har aka ci gaba da samun tashin hankali a ƙasar ta Najeriya. Sai dai har yanzu dai masu zanga-zanga ganin suke fa kawai dai so gwamnati so take ne kawai ta yi amfani da ƙarfin ikonta domin ci gaba da ƙara cin zarafin al'umma. Sai dai kuma gwamnatin jihar Kano ta bayyana akan cewa dole za ta shiga kotu da waɗanda da mutanen da suke ɗaukar nauyin zanga-zanga a jihar Kano, domin zanga-zangan da ya afku a jihar Kano da kuma irin tashin tashina da kuma fashe-fashe da kone-kone. Gwamnatin ƙasar ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf sun yi zargin cewa tabbas 'yan adawa ne dai suka ba wa matasa makamai tare da kuma da hura matasa kunne akan cewa su afka wa jami'an tsaro da kuma kayan gwamnatin jihar Kano. Domin da farko dai matasan jihar Kano sun fara gudanar da zanga-zanga ne cikin lumana, kuma kazalika gwanin sha'awa, har gwamna ya fara cuko-cuko da kuma fitowa ya zo ya samu matasa masu gudanar da zanga-zanga. Daga bisani kuma aka ɗibo wasu mutane waɗanda aka yi zargi matasan sun fito ne daga gidan sarkin Kano, wato na 15, Aminu Ado Bayero, wanda da yake zama a gidan Nasarawa, wanda da da gwamnatin jihar Kano ta tsige shi, amma har yanzu dai yana ayyana kansa ne a matsayin sarki a jihar Kano Dabon. A taƙaice dai har yanzu dai sarakuna biyu ne a jihar Kano Dabo, da sarki na gidan Rumfa, wato Sunusi Lamido Sunusi, da kuma Sarki Aminu Ado Bayero wanda yake zama a gidan Nasarawa kusa da gidan gwamnatin jihar Kano Dabon.
Yayin da wasu matasa da dama ma suka yi zargin cewa akwai matasa da dama da suka fito ne daga gidan sarki na Nasarawa, wato gidan Sarki Aminu Ado Bayero, wanda kuma daga nan ne dai suka fara farwa jami'an tsaro da harbe-harbe da kuma fashe-fashen kayan gwamnati, wanda tun da suka bayyana ne dai tarzoma da tashin hankali ya rikice a jihar Kano Dabo. Yayin da dai gwamnatin jihar Kano Daban ta ayyana kan cewa tabbas ta yi gagarumin matuƙar takaici da baƙin ciki irin yadda zanga-zangar lumana a jihar Kano ya sauya fasali ya koma ta'addanci da kuma tada tarzoma. Gwamnatin dai ta bayyana kan cewa dole za ta ɗauki mataki na shari'a akan waɗanda suka sa zanga-zangar lumana ya rikide ya koma tarzoma a jihar Kano, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta bayyana akan cewa tana da wasu bayanai waɗanda suka tada wannan tarzoma.